Kasance ina soyayya da budurwata, tana so na, ba wai bata so na ba, amma son da take mun bai kai irin wanda nake so ta mun ba. Dan Allah Bilkisu, a matsayin ki na mace, wata shawara zaki bani, me zan dinga mata har ta fara sona? To ban Allah, shawarar da zan iya baka ita ce, ita soyayya a koda yaushe soyayya tana son mai kyautata mata. Mace ko da ba ta son ka, idan kana kyautata mata, ba wai ka ɗauki kuɗi ka bata ko wani abu ba, ka dinga kyautata mata mu'amala da komai da komai, wani abin kafin ta furta maka cewa tana so, kai mata shi. To insha Allahu idan ka gwada wannan, ka gwada ka gani, bi iznillahi za ka ga ta so ka. Kyautatawa tana da matuƙar muhimmanci a cikin su. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kowa ya sani, yau Juma'a. To yau wani tunatar da mu, ba wai bamu sani ba, mun sani, amma ina son dan ƙara tunatar da mu kaɗan ne. Batu zan yi akan riƙon amana. Da yawa mutane ba su ɗau riƙon amana a bakin komai ba. Yanzu rayuwar mana da muke cikin, riƙon amana yayi ƙaranci. To jama'a, ina son ƙara tunatar da mu, riƙon amana ba ƙaramin jigo bane a cikin rayuwar mutum. Idan aka gane cewa baka da riƙon amana, to gaskiya rayuwanka akwai matsala. Ya kamata mu ɗau riƙon amana da muhimmanci a rayuwar.